Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mijin Hanifa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Laraba, wallafar Queen Sami. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda ya gajeren tsaki ya shiga da kayansa. Hanifa kuwa ɗaki ta shiga ta haye gado ta shiga rusa kuka, kukan da ta rasa na menene, a haka har bacci ya nasarar sace ta. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Washe gari misalin ƙarfe 9 ya gama shirin shi tsaf cikin kakinsi. Ya fito bai ganta a falo ba, ya san hakan na da alaƙa da fushin da ta yi jiya. A hankali ya tura ƙofar ɗakin gami. Ganin ta yayi kwance bisa gado, ko wanka ba ta yi ba. Tana jinsa ta rufe ido wai ita a dole bacci take. Zama ya yi gefen ta, sassanyen ƙamshin turaren sa ya daki hancinta. Na san ba barci kike ba, so it's better idan kika tashi muka yi sallama. Who knows ko ba zan dawo ba. Kin san yadda yanayin aikin namu yake. Last statement ɗinsa ne ya sa ta miƙewa ta zauna. Kallon ta yayi na ɗan lokaci kafin ya ce, "Me ya hana ki tashi ki yi breakfast?" Baki a ture ta ce, "Ba komai, I don't feel like eating." Kallon ta yake da duhun mamaki, wai dama ta iya fushi haka? Miƙewa ya yi nufi ƙofa ba tare da ya juya ya kalle ta ba ya ce, "Make sure kin tashi daga bed ɗin nan kin yi brush kafin na dawo." Bai jira cewar ta ba ya fice. Ta bi bayansa da harara, wani haushi ta kuma ji, duk ranta ya jagule. Miƙewa ta ta wuce bathroom ta yi wanka, ta yi yadda kuma ya ce. Tana fitowa daga bedroom ɗin ya shigo hannunsa ɗauke da plate da mug. Juyawa ya yi bisa bedside, fuskarsa babu walwala ya ce, "Oya, zo ki zauna." Babu musu ta ƙaraso ta zauna, sai kallon shagwabarta yake yi ƙasa-ƙasa. Tea da bread ne ta shiga ci kamar ba ta so. Sai da ya tabbatar ta ci sosai ya miƙe yana kallon agogonsa ya ce, "Zan fita yanzu. Philip zai kawo miki shopping na gida anjima." Wata leda ya miƙa mata ya ce, "Ga wannan naki ne." Kamar ba za ta karɓa ba sai kuma ta sa hannu ta karɓa. Trolley ɗinsa ya shiga ja har zuwa ƙofa. Sai da ya kai daidai ƙofa ya juyo yana kallon ta. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Allah sada mu da alkhairi." Kasa komai ta sai kallonsa da take yi. Har ya fice tana jin ƙarar tafiyarsa daga stairs. Da sauri ta ƙaraso window daidai lokacin Phillips na buɗe masa mota. Kamar ya sani ya ɗago kai yana dubawa. Hawaye yana zuba a idanuwanta wanda ta rasa gane dalilin zubansa. Nan ta shiga ɗagawa Haidar hannu, murmushi ya ɗaga mata hannu, haɗi da wurga mata kiss, sannan ya shige mota. Sai da ta ga ficewarsa sannan ta dawo ta zauna jiki a mace. Wani sabon kuka ta shiga rusawa wanda ta rasa gane dalilin yinsa. Ta fi wani awa tana zaune a wajen tana aikin abu ɗaya. Idanuwanta duk sun yi ja sun kumbura, hakan nan fuskarta ma ta yi jajir. Tana zaune a wajen ta ji ana danna bell. Ƙasa ta tashi ta je ta buɗe. Sai da mai danna bell ɗin ya gaji ya shiga ƙwanƙwasa ƙofar. A ƙuble ta miƙe ta nufi ƙofa. Ganin Latifa ce ya sa ta jan dogon tsaki ta koma cikin falo ta yi zamanta. Latifa dai bata ce mata komai ba. Ta karɓi kayan hannun Phillips don dama tare suke. Ta masa sallama ta shige da kayan kicin. Har lokacin Hanifa na zaune tana goge ragowar hawayen idonta. Zama Latifa ta yi a gefenta ta soma magana a hankali cikin sigar rarrashi. "Sister, please ki yi haƙuri ki daina kuka. Yayanki ba jimawa zai yi ba, da zarar sun gama abin da suka je yi zai dawo. Ki daina damuwa, I will be here for you." Wani uwar harara Hanifa ta sakar mata gami da jan dogon tsaki sannan ta ce, "Da Allah malama, ni ina ruwanki da ni? Ce miki aka yi kukan rashin sa nake? Idan ya ga dama ma kar ya kuma dawowa. Kar ya kuma dawowa mana. As far as zai mai da ni wajen iyayena da ƴan uwana masu ƙaunata. Kin wani kwaso kafa kin zo dan asara, ke ko kunya ma ba kya ji, ki rinƙa bin saurayi har gidansa kuna alfasha. Enough!" Latifa ta daka mata tsawa, nan kuwa ta da huɗubar da Haidar ya yi mata kan cewa ta yi haƙuri da Latifa, ta riƙe masa ita amana har ya je ya dawo. Sannan idan son samu ne ko ƙuda bai son ya taɓa jikin Hanifa kan ya dawo. Sai ta kanta ta yi ƙoƙarin yi, Hanifa kam tuni ta wuce ɗaki haɗi da banko ƙofa. Latifa ta sauke ajiyar zuciya don kuwa ta san tabbas zaman su da Hanifa akwai rikici. Dole ta shanye duk wani wulaƙanci saboda son Haidar da take yi. Miƙewa ta ta wuce kicin ta ɗora musu lunch, sannan ta yi.
Sorting out kayan da Phillips ya kawo. Bayan ta dawo falo ne yadda Hanifa ta tashi ta ga leda a wajen, ajiye a wajen. Ɗauka ta tana bin ledar da kallo kafin ta shiga buɗewa. Pad ta gani da magunguna, ta ɗauka ta wuce ɗakin Hanifa. Kai tsaye ta shiga knocking. Sanin ko za ta kwana wajen tana kwankwasawa Hanifa ba za ta buɗe ba ya sa ta murɗa handle ɗin ƙofar a hankali sannan ta shige. Zaune ta same ta gaban dressing mirror tana ɗaura ɗankwali. Murmushi Latifa ta yi ta ƙarasa ta zauna bakin gadon tana kallon yadda Hanifa ke ɗaura ɗankwali. Sai ta ji sha'awar atamfa tunda ita kayanta English wears ne akasari. Cikanki Hanifa bata ce da ita ba har ta gama abin da take. Latifa ta ɗan yi gyaran murya ta ce, "Sis, I'm sorry regarding what happened earlier. Don Allah ki yi haƙuri mu zama friends. Mu ringa cin abinci tare, muna mu yi taɗi tare. Please, kin ji?" Wata harara Hanifa ta galla mata kafin ta ce, "Wa ma kike da suna? Bari in faɗa miki. Na fi ƙarfin zama ƙawar karuwa. Ke ni fa kin dame ni. Shi wanda ya ce ki zo gidan ki zauna, ki yi zaman dan shi mana, amma ni dan Allah ki daina shiga hidimata." Daga haka ta juya ta fice ta bar mata ɗakin. Latifa ta haɗiye baƙin ciki don kuwa kalaman Hanifa sun mata zafi. Ajiye ledan ta yi ta fice daga ɗakin ta wuce kicin ta ƙarasa girkinta. Hanifa kuwa na zaune a falo ta haɗe ƙafafu tana kallo. Idan Latifa ta gifta ta ja dogon tsaki, ta jifa mata harara. Ko da Latifa ta mata ta yin abinci, banza ta yi da ita, kamar bata san da wata halitta a wajen ba. Haka suka shafe kwana kusan 5 a haka. Haidar ya yi waya da Latifa ta sanar da shi lafiya suke zaune, duk nan ta samu soyayyar Haidar. Tun safe take murƙusu zuwa ɗaki tana juyi tana kama mararta. Shiru Latifa bata ji ɗuriyarta ba har rana ta yi. Gashi ta yi mata iyaka da shiga ɗakinta. Abin duk ya damu Latifa ganin ko breakfast Hanifa bata fito ta yi ba. Da haka ta yanke shawarar shiga ɗakin dubo ta. A sittin ta ƙarasa ganin Hanifa kwance tana juyi tana kuka da ƙyar. Ɗago da ta yi tana faɗin, "Sister, lafiya? What wrong with you? Are you okay?" Kasa ba ta amsa ta yi, sai juyi take. Tana ɗago ta ta ga jini duk ya ɓata mata jiki. Taimaka mata ta yi ta kai ta har bedroom. Ta duba wannan leda da ta shigo mata da shi, ta ciro pad ta miƙa mata, sannan ta dawo ta gyara ɗakin tsaf. Hanifa na fitowa ta ga har Latifa ta gyara wajen tas da shi. Kwanciya ta yi bisa gado ta duƙunƙune. Latifa ta turo ƙofar ta shigo da ruwan Lipton mai haɗi da maganin. Ta ɗago ta ce, "Maza tashi ki sha, ga magani na kawo miki." Girgiza kai Hanifa ta yi alamun a'a. Cikin lallashi Latifa ta ce, "Ki tashi ki sha, it will help you. Kin gani ma da ciwo na kenan, tunda wata doctor ta bani shikenan na rabu da shi." Kallon ta Hanifa ta ɗan yi sannan ta sa hannu ta karɓa. Ta ɗan sha da ɗan dama. Fita Latifa ta kuma yi ta shigo mata da plate na abinci ta sa ta ci. Don ta kwanta bacci yayi gaba da ita. Ba ita ta farka ba sai wajejen la'asar. Sosai ta ji daɗi da ta farka, kamar ba ta period haka ta ji. Ta tuna irin wulaƙancin da ta yi wa Latifa da irin tsanar da ta mata. Allah sarki, ashe duk munin halin ɗan adam yana da good side nasa. Kawai sai ta ji duk babu daɗi, duk da har yanzu tsanar Latifa na nan a ranta. Miƙewa ta yi ta faɗa bathroom ta yi wanka, sannan ta fito falo ta samu Latifa na kallo. Murmushi Latifa ta sakar mata kafin ta ce, "Kin tashi?" Kai kawai Latifa ta gyaɗa mata sannan ta ƙaraso ta zauna ɗaya daga cikin kujeru. "Ga abinci a dining, ko na kawo miki nan ne?" cewar Latifa. Girgiza kai Hanifa ta yi ta ce, "Na ƙoshi, sai ko an jima. Dama ina so na ce miki ki yi haƙuri bisa abubuwan da dama da na miki." Murmushi Latifa ta yi ta ce, "Babu komai wallahi. Ni yadda nake son Aliyu, haka na ɗauke ki tamkar ƙanwa." Take annurin fuskar Hanifa ya ɗauki. Ta gyara zama ta ce, "Dan kina son shi shine kike basa kanki a matsayinki na ƴa mace? Shi namiji ba zai nuna a jikin shi ba, sai ke, sannan ko da aure kuka yi, ai ba zai ganki da kima ba, don kuwa kin watsar da karama da mutunci da darajar da addinin Islama ta miki." Sosai jikin Latifa ya yi sanyi da kalaman Hanifa. Ta yi mamakin ƙaramar yarinya da ita ta yi wannan zurfin tunanin. Ganin jikin Latifa ya yi sanyi ya sa Hanifa ta samu ƙwarin gwiwa yi mata wa'azi sosai. Har ta yanayin sutura da take sakawa sai da Hanifa ta yi mata wa'azi a kansu. Ga mamakin Hanifa, hawaye ta gani kwance kan fuskar Latifa. Nan ta ji tausayinta ya rufe ta, ta miƙe ta ƙarasa kujerar da take ta riƙo hannunta ta ce, "It is not too late. Ki roƙi Allah ya yafe miki don shi mai yawan afuwa ne da gafara wa bayinsa, matuƙar tuba ta gaskiya suka yi." Latifa na kuka ta ce, "Dole na yi kuka Hanifa. Ko kin san Haidar zina ba halinsa ba ne, ni na yaudare shi, na ringa yaudararsa ina kwaɗaitar masa kaina.
Tun yana kora ta yana hana ni, ban taɓa gajiyawa ba, har sai da shaiɗan ya yi mun jagora na jawo ra'ayinsa ya soma biye mu. Amma wallahi ba halinsa ba ne, hasali ma bai da budurwa, baya kula kowa sai ni da na nace masa. Ba rana ba dare, ba damina ba rani, ba sanyi ba zafi, ko da yaushe ina maƙale da shi har na rinjaye shi. Kin ga kuwa dole na yi kuka na cutar da shi. Ni duk a ganina hakan soyayya ne. Kuka mai ƙarfi ya kuma kubce mata. Tagumi Hanifa ta yi, duk tausayin Yaya Haidar ta ji, lallai ya haɗu da makirar mace. Ta rungume Latifa tana faɗin, ki yi haƙuri ki daina kuka, Allah zai gafarta miki idan kika roƙe shi gafara. Da ƙyar kukan Latifa ya tsagaita, Hanifa ta dube ta ta ce, ki tashi ki yi sallah kin ji? Kin ji ana kiran sallar la'asar. Latifa ta ce, ai na ɗauka ai na yi duka tun asuba. Zaro ido Hanifa ta yi da mugun mamaki ta ce, sallolin ne kika yi su tun asuba? Latifa ta ce, eh, haka nake yi kar commitment su yi min yawa, na zo ban samu na yi ba. Hanifa ta girgiza kai ta ce, babu abin da yake gaba da sallah. Duk tarin commitments ɗin da suke gaban mutum dole ne, wajibi ne, farilla ne na asali, ba wanda wani zai iya ɗaukewa wani ba. Sallah ita ce ginshiƙin aikin mutum. Sallah ita ce za a fara tambayar mutum akan ta da zarar ya mutu. Idan ta yi kyau, to fa duk ayyukansa sun yi kyau. Idan ba ta yi kyau ba, to fa sauran ayyukan sun rushe. Sallah dole ne, ko me kike yi da zarar lokacin ta yayi ki daina ki yi sallah. Babu aikin da Ubangijinmu yake so kamar yin sallah akan lokaci. Fadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Latifa ta yi shiru tana kallon Hanifa yadda take kwararo mata bayani, sannan ta ce, to kenan sallolin da nake yi kafin lokutan su su shiga ba su yi ba kenan? Hanifa ta gyaɗa mata kai ta ce, ƙwarai kuwa, ba a yin sallah alhalin lokacin ta bai shiga ba. Ƙaramin yaro wanda shari'a bata hau kansa ba, mai bacci, mace mai jinin biki ko al'ada da mahaukaci su ne sallah ta sauka a kansu. Sannan shi mai bacci da zarar ya tashi, ko da lokacin sallar ta fita, to zai rama wannan sallar kafin ya yi wacce lokacin ta ya shiga. Misali, mutum na bacci lokacin azahar ya wuce sa, bai farka ba sai lokacin da aka yi sallar la'asar, to ba la'asar zai yi ba, azahar zai fara yi kafin ya yi la'asar ɗin. Latifa ta jinjina kai ta ce, na fahimta, yanzu ba barin tashi na biya sallar azahar sannan na yi la'asar, kuma insha Allah ba zan sake yin haka ba. Na gode sister, Allah ya saka miki da alkhairi. Murmushi Hanifa ta yi ta ce, ai babu komai Anti Latifa, yi ma wani ai yi ma kai ne. Shiryawa Latifa ta yi ta yi sallolinta, ta fito ta samu Hanifa ta ce, sister, dan idan ba za ki damu ba, mu je kasuwa mu siyo littattafan addini, ki ringa koya min don na gyara ibada na. Hanifa ta zaro ido waje ta ce, ku ji Anti Latifa, kin ɗauka ni ɗin malama ce? Latifa ta ce, ƙwarai kuwa, sai dai ba za ki koya mun ba. Ki taimaka mun please, kin gani ɗin marainiya ce, babu uwa na tashi. Sannan mahaifina bai bani ilimin addini ba, sai na boko. Tun a firamare da ake mana IRK na tsinci wasu abubuwa, sannan kin ga yanayin environment ɗin da na tashi. Please ki taimaka min, ke ma Allah zai taimake ki. Sosai Hanifa ta ji tausayin Latifa, sai yanzu ta gane ashe har da rashin sanin addini ya sa Latifa shiga wani yanayi na rayuwa. Amma ko babu komai tana da good heart, sannan insha Allah za ta taimaka mata da yin ɗan abun da ta sani. Kin yi shiru sister, are we good to go? Please don't say no. Murmushi Hanifa ta ce, na yarda, zan koya miki duk da ni ma ɗaliba ce. Yanzu ki kira Yaya Haidar ki ce masa za mu fita. Rungume ta Latifa ta ce, na gode sister, bari na kira sa. Ta kira lambar Haidar ya fi abin da ya fi, amma baya shiga. Ta dubi Hanifa ta ce, kila suna waje da babu network. Hanifa ta ce, if possible, is possible yanzu dai mu je kafin dare yayi. Idan ya so ko da mun dawo sai ki masa waya ki faɗa masa. Haka suka fice, Latifa ta ja su a mota ƙirar 4MATIC. Gwanin sha'awa suna tafe suna hira. Hanifa ta yi mata hirar su Momi da su Inna. A haka suka isa kasuwar suka siyo littattafai irin su Akhdari, Tauhidi, Hadis da sauransu. Har karatun Kur'ani Hanifa sai ta koya wa Latifa. Kan sati ya zagayo Latifa ta soma picking. Kama daga wankan tsarki, haɗi da alwala, sallah, duk sai da Hanifa ta nuna wa Latifa yadda ake yin su. Sai yanzu ne wani wasan mahaifinta yake daɗa tasiri a ranta. Hakika ya cuci rayuwarta. Allah ne kawai zai mata sakayya. Ya kira ta ya fi sau nawa bata ɗaga ba. Wani mugun tsanarsa take ji. Ba ta jin za ta iya ci gaba da rayuwa da shi. Yau suna zaune bayan sun gama karatu suna kallo. Latifa ta ce, ina ga fa cikin satin nan su Aliyu za su dawo. Sai da gaban Hanifa ya faɗi wanda ta rasa dalilin haka. Ta yi murmushi, on the contrary ta ji daɗi zancen. Tana son ganinsa. Ai kuwa suna cikin zancen wayar Latifa ya ƙara. Ta dago da murmushi tana duban Hanifa ta ce, kin ga ɗan halak muna zancen sa ya kira. Nan Latifa ta daga suka gaisa.
Ya shaida mata gobe za su iso Lagos insha Allah. Hanifa kam wani katutun bakin ciki ne ya tokare mata makoshi, ta rasa gane kishi ne ko me. Ta miƙe kawai za ta wuce ɗaki, sai jiyo muryar Latifa ta tana faɗin, "Ga ta nan, bari na bata." Alamun Yaya Haidar ya tambaye ta kenan. Da sauri ta ce, "No please, ki gaishe shi. I want to use the bathroom." Latifa ta gyaɗa mata kai, sannan ta ce da Haidar ta tashi ba ta kusa. Sai dai ta kira shi later. Jim Haidar ya Jikin Haidar ya basa, haushi Hanifa ta ji don ya san halinta sosai by now. Washe gari tun safe Latifa ta tashi ta shiga gyare-gyaren gida. Ko da Hanifa ta ce za ta taya ta, kin yadda ta yi, wai ba za ta saka malamar ta aiki ba. Hanifa ma kin haƙura ta yi, sai ta yi. Haka dai suka raba aikin, gwanin sha'awa suke gudanar da ayyukansu. Ɗakin Haidar Latifa ta shiga don gyarawa, ta share ko'ina, ta gyara, har za ta fita ta ga wani ɗan box a gefen bedside, ya mata kyau sosai, jikin box ɗin ya sha zanen hearts da flowers. A ranta ta ce, kila Aliyu zai yi proposal nata ne at least, kila ma ring ne a ciki. Haka kawai ta ji zuciyarta na son ganin meye a ciki. Ta shiga buɗewa kuwa gabanta ne ya yi mugun faɗuwa ganin hoton Hanifa a ciki. Ga red flowers an ɗaure shi da wani zoben diamond. Tana gama gani jiki a sanyaye tana mamakin wani irin so Aliyu ke ma ƙanwarsa haka. Soyayya ya fi kama da na ma'aurata. Tana cikin wannan tunanin ‘yar takarda ta faɗo a jikin an rubuta, To my dearest wife Hanifa, I love you with all my heart and soul. Ban san ina son ki ba sai da na soma zaman tsakani da Allah da ke, na cire son zuciya. I hope za ki karɓe ni, mu yi zaman mata da miji, mu cika wa iyayenmu burikansu. Ni Aliyu Haidar, na amince ni mijin Hanifa ne. This is from the bottom of my heart, Captain Aliyu Abubakar. Jiri ne ya soma ɗiban Latifa tana cikin dindina abin da take gani gaskiya ne. Shin dama Aliyu mijin Hanifa ne ba wanta ba? Mutuwa tsaye Latifa ta tana bin takardar da kallo. She couldn't believe what she is seeing. Ta jima tana juya takardar tana kuma karantawa. Murya Hanifa ta juyo tana rangada mata kira ya sa ta saurin saita kanta. Ta mayar da takardar da box ɗin ta mai da shi mai yadda ta gani, sannan ta fito daga ɗaki. Kallo Hanifa ta bi ta da shi ganin yanayinta ya sauya. Ta yi wata sukuku da ita. Da sauri Hanifa ta matso ta riƙo hannunta ta ce, "What wrong, Aunty Latifa? Wani abu ne ya faru?" Kallon Hanifa kawai take yi, wani mugun tausayin ta ya diran mata. Murmushi ne ta ce, "Ba komai sister, kin san me nake so da ke?" Hanifa ta girgiza kai alamar a'a. Latifa ta ce, "Da komai ya fi mu fita. Ga lala." Hanifa take kallon ta kafin ta ce, "Where to?" Latifa ta ce, "Ke dai da ko mu je please, it is urgent." Kallon ta Hanifa ta yi fuskar ta ɗauke da damuwa ta ce, "Kin yi waya da Yaya Haidar ne? Wani abu ya same shi? Please ki faɗa min me ke faruwa." Hannunta Latifa ta riƙo ta saka mata mayafi ta ja suka fice. Hanifa dai kallonta kawai take, amma ko kaɗan hankalinta baya jikinta. Gani take kamar wani abu ne ya sami Yaya Haidar.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.